Wata 3 to ka ji ma malam.
Shekaru? So a yanzu kamar waɗanda suke yaƙi a Sambisa, ai akwai wanda ya zo ya ce min shekaran shi 4 ne ko 6.
A ina, a can ne?
A can Sambisa.
Mata tana nan gefe.
To ni ban ma san yana zuwa hutu ne ko a'a zuwan ne, ban ma tambaye, amma ce shekaran shi 6 a wurin nan yana yaƙi.
To shi ne kaga irin wannan yana da kyau ya zamanto su kansu mahukunta su samar da wata mafita, dan nasu suna sane da korafi da su matan suke cike da shi a cikin barakoki, cewar matansu an tura mazajensu wajen fagen fama domin kare martaba ƙasa da al'ummar ƙasa.
Gaskiya ne.
To amma kuma mace sai ta rasa mijinta tsawon lokaci.
Ba daidai ba ne.
Ba ka gani ba da ana aka yi musu, sai an aka kai su lokaci kaza a dawo da wa'ina, to sai ga wani lokaci sai aka wasu su daɗe, sai zama matan su cutu malam.
Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne.
Tunanin cewa an ba ta ATM namiji ba, alhali gashi babban liman ba ba harka.
A'a. To liman, in ba liman ina mamu ai ba za su yi sallah ba, sai an jira liman. Don haka muna kira ga mahukunta wannan al'amari a samu wani yanayi na jujjuyawa, in waɗannan sun tafi a kai waɗannan, in waɗannan sun tafi a kai waɗannan.
A samu yanayi Ai ana yi, amma malam tazaran da ake ɗauka wajen yi ɗin shine mu mun san nasu suna da tunani irin nasa, ce ku wani tunanin ku ne na malamai. Eh to mu mukan muna la'akari da ke darasi yana duba mahanga ne ta addini da kuma matsayi na halin da iyalinsu matansu suke shiga.
Ta addini.
Irin wannan abu gaskiya lalle tabbas na sha ji daga irin matansu ɗin nan suna da cikin damuwa. Shi yasa nace matan sai sun biya mu kuɗi saboda yadda muka ambaci damuwarsu ga duniya ta ji.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Eh, su ma suna da right ko ba su da right? Eh, to su yi ƙungiya ma zai su samu shi da rubutar ma.
Ƙwarai da gaske. To kuma ai akara makalla wannan zai sa in zaka tuna, ai kaji an dinga kama wasu sojoji da scandals da laifuffuka na faɗe da wani abubuwa, ina ji ka samu labari ai.
Eh. An samu.
To ai wannan matsala ce, tunda zai ci zai sha kuma yana da training, jinin shi a tsinke, ba mamaki matashi ne.
Gaskiya.
Nan an rabo shi da iyalinsa, can sai ce to bari yayi a sha ruwan tsuntsaye. To in hau ya faɗa masa sai kuma a kama shi a ce ya yi laifi. To kaga duk waɗanda suka sabbaba laifin mahukuntan ne.
Mahukuntan ne. Mahukuntan ne.
Eh, ya kamata a dinga sauyi, kuma sauyi ba mai tsawon lokaci ba.
Addini ba mai tsawon lokaci ba.
Sosai.
To kuma a wannan fage bari mu ƙara dawowa, don gaskiya a fagen limanci nan za mu ƙare. Malam, akwai irin iyaye da ubannin gida.
Na'am.
Za ka ga babban mutum yana da yaransa zai kwashe su yayi Abuja, wani ma an bar ƙasa. Kuma ya san shi Abuja yake. Misali, yaransa duka masu mai aiki duk daga hidindimun mahidimtansa, tun daga jami'an tsaro da sauran duk mabukata da suke taimaka mai don jin daɗin ingantuwar rayuwarsa. To kuma duk suna da mata, matansu ba su iya ɗaukar iyalinsu su kai su Abuja. Amma sai ga wani lokaci yaron da ke musu aiki a ƙarƙashin su sai ya kusan kwana 30 har fiye yana nan tare da su, bai dawo zuwa ga iyali ba.
Yana can. Eh.
Ita da ana aiko mata da kuɗin cefa ne, amma fa babu limamin gida.
Eh. Eh. A ba to ai ba daidai ba ne. Sai ya kamata ta bi shi ko kuma a dinga ba shi dama yana leƙowa. Wannan ita ce ƙa'ida. In ko ba ya haka ba, to da wahala in ba ya samu taimakon Allah ba, in bai faɗa wata hanya ba. Sai ya bar matan, in mata nuna damuwa ya ce ke kin cika damuwa, ba dan ke na fita ba, kuma ba mamaki akwai 'yan dabaru da yake.
Akwai 'yan dabaru da yake yi.
Saboda ai so da yawa matan sukan ba mu labarin cewa wasu daga cikin mazajen nasu sukan ce an tura su course kaza, zai tafi ko Ingila ko America ko Jamus, amma yana nan Abuja a zaune kawai ana kawo mishi matan banza, nan kuma ya ba su su.